Adam Oshiomhole, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya nuna damuwa da kuma bayyana waɗanda suke wato yi ma ko Bola Ahmed Tinubu kamfen a fakaice, wato da yiwuwar a wato jam'iyyun adawa ko kuma 'yan hamayya irin su Peter Obi, Kwankwaso, Atiku. A cewar Adam Oshiomhole, suna ɗaya daga cikin mutanen da ke ƙara ma jam'iyyar ta APC ƙarfi ba tare da sun sani ba. Wasu kuma na kallon cewa suna sane, da dama daga ciki wasu sun karɓi kwangilar wato rabraba ƙuri'un 'yan arewa ko ma 'yan Najeriya ne so sakamakon APC ta sake cin zaɓe. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kai following, ku liking a Facebook a kuma YouTube. So a wannan tattaunawar, ko kuma a ce a bayanan da Adam Oshiomhole, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya bayar dangane da batun 'yan adawa, inda yake nuni da cewa rarrabuwar kai tsakanin waɗannan 'yan hamayya, so wannan ya tafi waccan jam'iyya, wannan ya tafi wannan jam'iyya, tamkar rage ƙuri'un 'yan Najeriya ne da kuma ƙoƙarin ƙara ma ita jam'iyyar ta APC mai mulki wato ƙarfi. Kuma mutane da dama na ci gaba da bayyana damuwarsu irin yadda Obi, Kwankwaso, Atiku kowane ya yi jam'iyyarsa daban, maimakon yadda aka saba ganin maja a Najeriya da kuma yunƙurin kifar da gwamnati ta hanyar wato a komawa jam'iyya ɗaya. Duk da dai jam'iyyar wato NDC ɗin ɓangaren Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sun ce akwai yiwuwar yin aiki da jam'iyyun haɗaka, ma'ana jam'iyyu duka na adawa, so babu tabbaci na cewa NDC ba za ta mara musu baya ba ko kuma ba za su shiga NDC ba. So abin da yake a bayyane shine bayanan Adam Oshiomhole. Mutane da dama na ci gaba da nazari da duba kalaman nasa a wanda suke nuni da cewa wato a fakaice fa suna yi ma jam'iyyar APC aiki wato ba tare da sun sani ba. Wasunsu sun san da haka, wasu kuma wato sun koma gefe ne sakamakon rigingimu na cikin gida na jam'iyyu da kuma ganin cewa ba za su samu tikiti na kai tsaye ba. So yanzu haka dai tsakanin NDC da kuma ADC su ne manyan jam'iyyun adawa da ake tsammanin za su tunkari jam'iyyar APC gadan-gadan a shekarar 2027 zaɓen da ke gabatowa. Kuma tuni aka fara shirye-shirye a cikin waɗannan jam'iyyu.